Bismillahirrahmanirrahim. Bata kai mace ba, babi na 8. Yau abin ya fi na kullum, ya matsa ni yake ta ko'ina. A haka mun fi ƙarfin minti 30. Yau sai na ji abin ya min daɗi sosai kamar kar ya daina. Sai da na ga zai wuce tunanina na riƙe shi na sa kuka. Kawai sai kuma ya fasa ya ƙara matse ni a ƙirjin shi, wani numfashi yake yi a wahale. Mun daɗe a haka sannan ya ja ni jikinsa a hankali. Na tashi a kasalance na gyara riga na ɗauki ribon ɗina na maida. Don ya juya ya kifa cikin shi akan kujera sai haɗa zufa yake. Ya kuma riƙe ciki da ƙyar ya ɗago idon shi ya kalle ni. Ni ko har na kai hanyar fita. A hankali ya ce, "Basma." Na juyo ya min alama da hannun shi. Na zai ce, "Buɗe drawer ɗin can ki ciro min magani." Da sauri na je na kwaso duka na cika na ciki, na kwaso duka na cikin dan na ga kamar yana jin jiki. Ya ɗauki wani sannan ya ce na bashi ruwa. Yana shan maganin ya fara juyi, ya sako daga kujera ya fara juyi. Na tashi da sauri na ce, "Yaya, bari na faɗa wa Momi." Ya juya ya janyo hannuna ya ce, "A'a Basma, ki bar ta, yanzu yanzu zan ji sauƙi." Na ce, Ni dai yaya a'a, kalli fa da ƙyar kake magana. Ya matso kusa da ni da ƙyar yake, "Basma, kar ki faɗa mata, wannan sirri na ne tsakanina da ke, kar ki faɗa wa kowa kin ji?" Na ce to. Hakan na zauna har ya ɗan ji dama dama sannan ya ce na tashi na je kada a ga na daɗe. Sai kuma ya yi murmushi, ko da yake dama aikin yi niyyar daɗewan tunda abin da kika zo nema sai an daɗe ko? Na ma manta kiran da na miki, shiga ciki zaki ga leda kan gado ki ɗauko. Na ce to. Na kawo mai ya ce, "Naki ne, ciro ɗaya ki gwada." Hijab na sa, hijabai ne na sa, na ga ya rufe ni ruf, ko ƙafata ba a gani. Na ce, "Ai ya min yawa, haka nake so, shi yasa na siyo miki, akwai safa a ciki har da ta hannu. Na ga in kika yi jan lalle har son fito da hannu kike, sai ki dinga sawa in kin yi." Ya ce an jima da yamma ki shirya za mu fita, za ki raka ni wani guri. Haka na ɗauke su kamar zan yi kuka na tafi ɗaki. Da yamma na shirya, haka na zumbula hijabin nan da safa har da ta hannu saboda dama da lalle a hannuna na fito. Su Hassana suna ta min dariya, yayi matar liman. Momi sai da abin ya bata dariya yadda na riƙo hijabi. Ta ce, "Saki hijabin mana Basma." Na ce, "Momi, faɗuwa zan yi in na saki." Kawai ta yi murmushi. Sai ga Don ya fito ya ce, "Mu je ko kefa da kuna yawo kamar tsirara. Allah ya sa ma in mun fita na ga inda ake sayar da liƙaf, ai sai mu siya ko za ma ki fi kyau." Na yi gaba ina zumbura baki. Mun tafi muka je gurin mai bra, ya ce ga ta nan. Muka shiga, ta bani na fito. Mamaki nake dan me zai sai min wannan abin, ni kunya ma zan ji idan na saka. Na dai tura a hijabi, shi ma ban nuna mai ba. Muka ɗau hanya yana cewa kullum ki dinga sawa, shi yasa na ce a baki da yawa. Banza na yi da shi. Muka ci gaba da tafiya, muka zo wani supermarket, ya tsaya zai sai turaruka. Muka shiga, ya ce ni ma na ɗauko abin da nake so. Ya ɗauki abin da yake so, ni ma na ɗau wani turare guda ɗaya. Mun je gurin biyan sai ga wata mai kamar aljana saboda kwalliya tana zuwa ta rungume yaya ta mai kiss ta ce, "Don ashe za mu haɗu," da gurɓatacciyar Hausanta. Shi ko sai washe baki yake, ya ce, "Linda, ya kuke?" Bai ma san jan bakinta ya taɓa leɓen shi ba. Ni ko da haushi ya ishe ni, bakinta ya taɓa na yaya. Aiko da sauri na zagayo ta gabanta, ina zuwa nan na riƙe bakinta na murɗe na ce, "Uban wa ya ce ki kai ƙazamin bakinki a namijina? Wallahi sai na zubar miki da haƙora." Na ci gaba da cewa, "Aiko yau sai kin san kin taɓa mijina, ke ba 'yar iska ba." Don ya ce, "Ke baki da hankali ne?" Na ce, "Ban da shi." Ya ce, "Sake ta." Na ce, "Ai wallahi sai bakinta ya yi jini, shegiya kawai." Ni ko na ci gaba da murɗe bakinta tana ta ƙoƙarin ƙwacewa ta kasa, sai hawaye take. Kashiya da ke gurin ta taho ta ce, "Don Allah baiwar Allah ki ƙyale ta." Na ce, "Ki bar ni na koya mata karatu, gaba za ta yi hankali." Ta fara kiciniyar raba ni da ita, ita da Don. Aiko da na ga za su ƙwace ta bakin bai jini ba, sai na kai mata naushi a bakin. Ta fasa ihu ta duƙa sannan na sake ta. Don da kashiya suka fara salati, ya duƙa zai kamo ta ya ɗaga ta. Wani ihu na saki na riƙe hannun shi da sauri na ce, "Yaya, ba za ka taɓa ta ba, ai ba matarka ba ce." Yaya kasa magana yayi saboda gaba ɗaya hankalin shi na kan Linda. Ya san yau Basma ta janyo mai bala'in da ba zai iya ba. Ya san halin Madam Dora akan ‘ya'yanta, ba ta da mutunci. Ga kuma Linda sai ihu take baki na jini. Don ya finciki hannun shi daga nata ya je ya ɗaga Linda. Aiko Basma ta ƙara kukan kura ta hankaɗe Linda ƙasa. Ta faɗi ta juyo ta ce, "Yaya, wallahi baka isa ka taɓa ta mace ba.
Ai ba matarka ba ce da zaka taɓa ta. Tana magana tana shagwaɓa. Don ya ce a zuciyar shi yanzu wannan 'yar yarinyar bata har ta san kishi, ya rasa ya zai yi da Basma. Ta riƙe ƙugu ta ce ba zai ɗaga ta ba. Ga Linda kwance jabas a ƙasa. Da ƙyar Don ya lallaɓa Basma ta yadda ta shiga motar su suka kai ta asibiti. Ta ƙi yadda ya ɗago ta sai da tashi da kanta. Haka ta tashi ta ɗingisha suka tafi. Suna zuwa asibiti Basma ta ce ba shi zai mata dressing ba, ba zai taɓa ta ba. Haka nan ya haƙura. Sai Abdul ya kira ya ce ya zo ya mata. An fara kenan wayar Linda ta fara ringing. Don ne ya miƙo mata, ya ga momin ta ke kira. Nan gaban shi ya faɗi, ya ce a zuciyar shi ko dai ya ɗau Basma su wuce gida ne, don ya san Madandora in ta zo nan ba ƙaramin tashin hankali za a yi ba. Wata zuciya ta ce ka tare wa Basma a daidaita sahu kawai ta tafi gida. Yana cikin tunanin nan ya ji Linda tana momin ta kwatancen asibitin. Ya zo da sauri ya ce ma Linda ai ba sai ta zo ba, ko kallon shi bata yi ba. Ba a fi minti 15 ba sai ga Madandora ta zo. Mai napep ko gama tsayawa bai ba ta fito. Tana zuwa ta shiga asibitin tana wuce ta kira Linda ta nuna mata inda take. Tana zuwa ta ga Linda baki a kumbure. Madandora ta ce ye waye buge ki? Haka nan Linda ta kira ta rinka washe ta kwashe labari tana ba wa mamanta duk abin da ya faru. Abdul ya ce a zuciyar shi yau ta tsokano inda ya fi ƙarfinta, don ko Madandora sai inda ƙarfinta ya ƙare akan Linda. Juyawa Madandora ta tana zuwa ta yo kaina ta kifa min mari. Ban san sanda na fara wani irin ihu ba saboda tsabar zafin hannunta kamar rodi. Don ya ƙaraso da sauri ya ga ta ƙarayo kaina da sauri ya shige tsakiya yana bata haƙuri. Ni ko sai kuka na yi, zafi ya ishe ni. Nan fa ta fara masifa ta ɗaga waya tana wani yare can kuma ta kashe. Nan ta ce sai ta min duka. Basma da bakinta bai mutuwa ta ce uban wa ya ce ta taɓa min miji? Kaɗan ma ta gani dan ban kakkarya ta ba. Nan fa aka yi ta rikici. Ita ko Basma tunani take ta yaya za ta rama marin da Madandora ta yi mata, don ba za ta ci bilis ba. Madandora ta juya tana ma Linda magana kawai ta ji saukar mari a fuskanta. A razana ta juyo. Shi kanshi Don sai da ya firgita. Basma ko na marinta da gudu ta wuce ofis ta kulle kanta. Madandora ta ɗaga waya ta kira police. Abdul ya ja ta gefe ce mata ta yi haƙuri, tana da matsalan ƙwaƙwalwa ne shi yasa. Madandora ta ce ƙarya kake. Da ƙyar ta haƙura. Lokacin police suka zo aka ba su haƙuri suka koma. Basma tana leƙen su ta window. Nan aka ƙara ba Linda haƙuri. Da ƙyar suka tafi. Shi ko Don kasa cewa komai yayi, ya ma rasa me zai yi Basma ya wuce. Can ya tashi ya nufi ofis ya murɗa key ya ji a kulle. Ya ɗaga mata tsawa da sauri Basma ta buɗe, jikinta sai rawa yake. Yana zuwa ya binciko ta ya haɗa rai ya murɗe mata kumatu. Zafi ya ishe ta, bata san lokacin da ta fara bashi haƙuri ba. Sannan ta faɗa kan shi, ƙanshin turaren ta ya bugi hancin sai faɗan ya canza salo ya rikiɗe ya rikice. Ta fara mai shagwaɓa tana bashi haƙuri. Kasa cewa komai yayi yana wani kallon ta, numfashin shi na ta sama sama. Sun fi minti 30 a haka. Da ƙyar ya iya tashi ya ɗauko key ɗin shi ya fita. Basma ta bi bayan shi. Washe gari da safe Basma na tashi yau za ta je ta ga ummanta. Sai murna take. Hassana ce ta shigo tana tsokananta sannan ta ce yaya na kiran ki. Basma ta tashi da sauri da ta tafi ɗakin. Tana zuwa da sallama ta tsaya. Don ya ce wani kuma sabon salo ne ta shiga ɗaki? Wani sabon salo ne ta shigo ɗakin? Sannan ya kalle ni ya ce ba gaisuwa ne? Basma ta ce ina kwana. Ya ce ya tafi aiki. Don ya ce ina da meeting a ofis, don haka tafiyan mu sai wani satin. Nan hawaye ya cika idon Basma, ta fara kuka tana bashi haƙuri ta riƙe hannun shi. Don ya ce je ki ki shirya to. Basma ta goge hawayenta ta ce dama don a sa mutum kuka shi yasa. Tana gama faɗin haka ta wuce da sauri. Don murmushi kawai ya ce yarinya zaki shigo hannu, bakinki zai mutu ne. Ya tashi ya shiga bayi ya yi wanka ya shirya ya fito. Nan ya same ni a falo ina jiran shi. Momi ta fito da ta raka mu ita ma da su Hassana suna mana addu'a muka kama hanyar Sokoto. Ba mu muka kai ba sai kusan la'asar. Muna shiga garinmu na ji amai na taso min. Na ce yaya ka tsaya amai zan yi. Yayi banza da ni. Na matso kusa da shi daidai lokacin amai ya taho min na mai a jiki. Da sauri na tsaya, duk na ɓata mai jiki da amai. Sai da na gama sannan ya ɗago ni muka fito daga mota yana neman ruwa. Muna tsayawa sai ga wata budurwa ta ɗibo ruwa. Tunda ta hango mu take ta kallon yaya. Tana zuwa yaya Ya tare ta har wani Farida Maid ya je dan Allah ya ce, "Dan Allah ki taimaka mana da ruwa ya wanke min jiki." Ta ce tana washe baki, ta sauke bokitin tana zuba mai ruwa yana wanke min inda na taɓa, inda na ɓata shi, inda na ɓata shi ko sai janta da fira yake yana yi yana kallo na. Ni ko na cika da haushi, yarinyar na ga ta kama rigar shi tana cewa nan bai fita ba. Ɗago hannu ta ɗago hannu kenan za ta ɗibi ruwa ta wanke mai, na zo na ɗaga bokitin na juye mata shi duka a jikinta. Don ya zaro ido ya ce, "Basma, ashe baki da hankali?" Na ce, "Uban waye ya ce ta taɓa maka riga?" Yarinyar ta taso ta ce, "Kar ka damu, ba komai." Ta juya ta kalle ni, ta juyo ta kalle ni, ya ce mata ce. Haka muka ƙarasa gida. Ya ajiye ni suka gaisa da Umma, ya juya ya ce sam shi kwana ɗaya zan yi, kwana ɗaya zan yi mu juya ko kuma mu juya a ranar. Da ƙyar a daddafe ne kwana ɗaya muka juyo muka dawo. A kwana a tashi har tafiyan Don ya rage sauran kwana ɗaya, a washe gari zai tafi. Ya so ya neme ni, ni ko na ƙi yadda, duk yadda ya so hakan bai faru ba. A haka shi ko Don ya tafi, zuciyar shi na ƙuna na rashin samun abin da yana so. Ya yi da na sanin sa kanshi a masu tafiyan nan. Abdul ne ya lallashe shi, haka jirgin su ya ɗaga yana kewar Basma. Ni ko tun bayan tafiyar shi na tsinci kaina a wani hali, kullum tunanin shi nake. A haka na shiga SS1. Mami ta ce na daina yawan tunani, in daina son, in dai son ne da kanshi zai neme ki. Ta dinga gwada min yadda zan yi in na dawo, zan mai in na dawo. Zan mai in ya dawo. Tun abin bai shiga ta har ya fara na jini ma dole na nuna mai ni mace ce kuma na girma. Na fi ƙarfin raine. Shi ko bawan Allah Don yana can Dubai amma hankalin shi na Kedi. Gaba ɗaya Basma ce a ran shi, bai gane son ta ya kama shi da kyau ba sai yanzu. Kullum cikin tunaninta yake, yana can amma kishi na cin shi a zuciya, yana tunanin wasu na kalle mai Basman shi. Ya kasa natsuwa, kullum in ya kira su Momi yana so ya tambaye Basma amma ya kasa. Momi ma har ta gano shi, ta dai ƙyale shi ta ga iya gudun ruwan shi. Yau dai ya daure bayan sun gama waya ya ce, "Momi, ya Sasana, suna zuwa school ɗin ko?" Ta ce eh. Ya ce, "Amma dai ba sa yawo ko? Dan na san yarinyar nan da son yawo." Ta ce ba sa yi. "To Momi, ki ƙara sa ido a kansu, banda fita ba hijabi da safa." Momi murmushi kawai ta ce, "Basma za ta yi sauka sauran one month." Ya ɗan yi shiru can ya ce, "To Allah ya kai mu." Haka lokaci ya dinga wucewa. Na yi sauka sannan ina ci gaba da zuwa boko. Na ƙara waye sosai saboda ƙawayen da na samu yanzu wayayyu ne sosai, duk ba sa'o'ina ba ne. Mazan school ko kowa cewa yake yana so na. Don a nan school ɗin ko baby hijab ɗin ban sawa, ni har na manta da wani Don, sai dai wani lokaci da na yi ɗan tunani sai in tuna shi. Rayuwata nake yi hankali kwance duk da son shi na maƙale a gefen zuciyata, sai dai na ci alwashin ramuwa a kan shi. To fa ƙaƙa ƙara ƙara. Ga Basma dai tana da niyyar ramuwa a kan Don, domin ita a ganinta yadda yake kiranta 'yar raino bai mata ba, shi kuma a ganin shi cewa bata kai mace ba. To ya za ta kaya kenan? Ku biyo mu a cikin labarin domin yanzu fa aka shiga tsantsan labarin, yanzu ne za a fara cakwakiyar da ke cikin labarin. Ku biyo mu domin jin ci gaban labarin. Mun gode da kasancewarku a cikin wannan tasha ta mai albarka.